Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri na Kowane Gauta. Shirin da ke kunshe da tsantsar ra'ayin 'yan siyasa na ƙashin kansu dogaro da sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasa. Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano ke muku sallama, kuma zan gabatar da shirin tare da abokin aiki.
Adamu Suleiman Muhammad, mai sauraro, da fatan ka sha ruwa lafiya.
To, da fatan za a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance. To Adamu, sannu mu da shan ruwa.
Dan uwa, da fatan an sha ruwa lafiya.
Alhamdulillah, ya ibada?
Alhamdulillah.
To Allah ya amsa mana.
Amin amin.
Ya halin da siyasa take ciki?
To siyasa dai bai wuce batun da yanzu take ko kuma suke ɗaukan hazo ba, musamman a bigire na siyasa, shine batun garzayawa gaban kotu. Kasan bayan an yi zaɓe, duk wanda bai yadda da abin da aka bayyana ba, to doka ta ba shi damar ya garzaya gaban kotu domin ya kalubalanci wannan nasarorin. Yanzu su ne dai za a iya cewa fagen yake yauwa yake
Manyan labarai ko? Kasuwarsu ta fara ci tunda tribunal din, ma'ana kotunan sauraron kararrakin zaɓen, sun fara zama ko?
Ai ka san tuni dama suna 'yan majalisar wakilai da na dattawa da na shugaban ƙasa su tuntuni dama sun fara zama.
Da na shugaban ƙasa su tuntuni an fara. Haka.
Na gwamna ne da na majalisar dokokin jihohi su ne yanzu suka fara a cikin satin nan da aka muke ciki.
Su kuma aka fara. Na'am. To ka san akwai labarin da ya fi ɗaukar hankali ta ɓangaren koke akan zaɓen shugaban ƙasa. Ka san jam'iyyar APC ta garzaya kotun tana ƙalubalantar wacce ƙara da su Peter Obi da Labour Party suka shigar da masu dai jam'iyyun adawa dai da suke ƙalubalantar nasarar da Tinubu ya samu.
Wannan da suke ƙalubalantar.
To ka san APC ta ce ya kamata a yi watsi da irin su Labour Party da Peter Obi a cikin waɗanda suke yin wannan
Tuni kotun kuma ta saurari wancan lamari kuma ta yi watsi da roƙon da suka yi mata.
Kware kuwa, ta yi watsi da wannan korafi da ita jam'iyyar APC da Tinubu suka yi. To amma a hallau ka san cikin korafin da ita jam'iyyar, ko kuma in ce jam'iyyun hamayya suke yi, har da hukumar zaɓe INEC sun sako a cikin waɗanda suke kalubalanta.
Suka shiga a ciki ba.
Suna ganin cewa ita kanta hukumar zaɓe ta yi ginin da tubalin toka.
Ai, bai dace a ce ta riga ta ayyana shi kansa a Bola Ahmad Tinubu a matsayin wanda ya sami nasara a wancan zaɓe da ya gabata ba.
A wancan zaɓe ba, eh.
Sakamakon yadda suke bayyana cewar akwai guraren da bai iya cin kaso wannan 25 ɗin ba kamar yadda yake a bisa ka'ida.
25%. Eh, ka san dokar zaɓe ce ta ce akwai jihohi akalla ina jin 25 ne Adamu, ko ta 28, da sai ka samu kaso 25 cikin 100 na adadin yawan ƙuri'un da aka kada a waɗannan jihohi sannan fa za a bayyana ka a matsayin mai nasara.
Sai ka samu sannan ka samu nasara a wannan jihar.
Eh, to sai ake ganin cewar birnin tarayya Abuja suna cikin yankin da dole sai wanda za a ayyana a matsayin halastaccen zababben shugaba ya samu nasara da wannan kaso 25 cikin 100.
Wanda kuma ka san shi Bola Ahmad Tinubu za a iya cewa a wannan zaɓen bai iya cin ita babban birnin tarayya Abuja ba da ake ciki.
Eh, bai samu wannan kasan da ake nema na 25 ba.
To sai suke dogaro da rashin cin nan wannan samun kaso 25 din a matsayin wata hujja da suka riƙa suke ganin bai dace to a ita a ayyana shi ba.
A ayyana shi a matsayin To amma INEC din ta je ita ma gaban kotu a idan ba da shaida, Adamu.
Eh. Kuma ta kare kanta da wancan ƙalubale da su jam'iyyun da suka kai kara suka yi, inda take bayyana cewar shi Bola Ahmad Tinubu baya buƙatar a ce sai ya samu wancan kaso 25 a babban birnin tarayya Abuja.
Kafin wai a ayyana shi a matsayin mai nasara ba, ta ce dole in dai har ya cika dukkanin sauran ka'idoji, to waccan magana ta dole sai ya samu kaso 25 a cikin birnin tarayya Abuja ba fa dole ne ba. Za a iya ayyana shi a matsayin wanda ya nasara.
To ka san dan uwa, ba wai iya batun birnin tarayya Abuja ko kuma zancen a ƙasa ne ake da batun nan na ƙorafe-ƙorafen zaɓe ba. A nan jihar Kano ma ita ma ta bi sahu jam'iyyar APC, inda a daren Lahadin nan da muka bankwana da shi ta gabatar da ƙorafe-ƙorafenta ita jam'iyyar APC kundi guda biyar a gaban ita waccan kotun sauraron ƙararrakin zaɓe wacce ta fara zamanta.
To. Ka san ai tun bayan bayyana Abba Gida Gida a matsayin wanda ya nasara a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NNPP, Ita jam'iyyar APC dama bata nuna gamsuwa da wannan zaɓe ba.
NNPP.
Duk da cewa ɗan takararta ya fito ya taya Abba murna da kuma addu'ar Allah ya taya shi riƙo.
Daga baya shi ma ko?
Daga baya ne shi ma, ai ka san da yawa akwai dama waɗanda ya sha ƙorafe ƙorafe fa. Akwai da yawa waɗanda suka riƙa cewa ai daga baya kenan, ai da farko ya kamata ka karɓi wannan kaddara, tunda tun farko dama ka ce in ba ka Samu ba, za ka karɓi kaddara.
Tunda ai kalamansa. To sai dai ka san a wani ɗungushe, a wani sabon salo da ita jam'iyyar ta APC ta cire sunan shi Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin masu ƙara, inda yanzu jam'iyyar APC ita ce take yin ƙarar nasarar Abba Kabir Yusuf, inda ta nemi kotun Yauwa, haƙƙin, inda ta nemi kotun da ta ayyana Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ba shi ya lashe wancan zaɓe ba, tare da neman a sanya jihar Kano a guraren da abin nan da ake cewa inconclusive, gurin da ba
Tana nema wa magoya bayan ta haƙƙi. Ma'ana dai a ayyana zaɓen a matsayin wanda bai kammala To kuma ka san wannan shine dama babban kalubalen da ake gani ta fuskar zaɓe, tunda an ayyana zaɓen bai kammala ba akan waɗansu kujeru da suka shafi majalisun dokoki na jihohi.
kammala ba.
Kuma akwai 'yan majalisu da yawa waɗanda akwatuna da yawa a yankunansu sai an jefa an sake kaɗa ƙuri'a wannan Asabar ɗin nan mai zuwa.
Kimanin 'yan majalisu guda 14 ne ake sa rai za a tasa zaɓen su a wurare daban-daban, inda akwai kujerun majalisun dokokin jiha da suke da guda 12, majalisun tarayya suke da guda biyu, ƙaramar hukumar Fagge da kuma ƙaramar hukumar ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa. Wannan su ne guraren da za a tasa zaɓen nan a ranar wannan Asabar ɗin idan Allah ya kai.
To amma kafin zaɓen, Adamu, akwai wasu 'yan majalisun dokokin jihohi akalla guda tara da suke neman ta maimaita akan kujerunsu da aka ce sun kai karar hukumar zaɓe INEC da ita kanta jam'iyyar NNPP.
Waɗannan 'yan majalisu na jam'iyyar NNPP ne waɗanda su tara suke ƙalubalantar ita hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC da kuma jam'iyyar APC a gaban kotu. Ita hukumar zaɓe suna neman cewar ta sahale su sake bibiyar ƙuri'un da aka kaɗa musamman A zaɓen 18 ga wata da ya gabata.
Da kayayyakin zaɓe ko?
Da
To ita INEC ai bata ba su dama sun samu jin tozali da waɗannan kayayyaki
Wannan ne ya sanya suka garzaya gaban kotu suke ƙarar ita hukumar zaɓe mai zaman kanta na rashin ba su waccan damar su bibiya.
Waccan dama. Kuma kaga doka daman tana sahale musu a ba su irin wannan dama ko?
Waɗanda suka yi wannan ƙarar sun haɗar da Aminu Sa'idu na Ungogo, wanda yake takara a ƙaramar hukumar Ungogo, akwai Ilyasu Ali Danja, akwai Abdullahi Ali Wudil manaja, akwai Kabiru Getsa Haruna, akwai Muhammad Taja Gaya, akwai Abdullahi Ilyasu Riyasa, akwai Musa Adamu Ahmad, akwai Aminu Ibrahim Dambatta da Abdul Ibrahim Madari. Waɗannan su ne waɗanda suka garzaya suke roƙon kotun da ta
Abdul Ibrahim Madara ai labaran Abdullah Madari kenan ko?
Ɗan uwan nasa, ƙaninsu wanda suke takara tare.
To da yake fa su dama 'yan gida ɗaya ne ko?
Wanda suke gwabza tare.
Ikon Allah. To ka san wannan duka dai yana daga cikin fafutuka ta neman dai mulkin. Kuma kamar yadda muka faɗa tun kafin wannan korafi da suka shigar gaban kotu, ana gab da gudanar da wannan zaɓe nasu.
A ranar wannan Asabar ɗin ba kuma duk waɗannan kasan ɗan uwa waɗanda suka yi wannan ƙarar, dukkaninsu su ma gurarensu za a tisa waɗannan zaɓen.
Sai an tasa irin waɗannan zaɓuka ko?
Dukkaninsu.
Tunda duk su ma an ayyana su bai kammala ba ko? To kaga abu ne kenan da za a iya cewa wannan Asabar ɗin da akwai sauran kallo.
Akwai sauran kallo.
Kuma ka san akwai fa akwai wani abu guda ɗaya, Adamu. Akwai yiwuwar 'yan jam'iyyu da yawa su yi cincirin don cimma nasara a gurare da yawa da suke ƙoƙarin sai sun je sun nuna ƙarfinsu.
Tun yanzu ma zargin da ake yi, kowa yana so ya gwada ƙwarin gwiwa kwanjinsa, inda ake so ko ina za a je a yi masa taron dangi.
Ƙarfinsa.
Wanda kamata a ce tun yanzu su jami'an tsaro sun sake sanya idanu. Ka san duk lokacin da aka ce za a irin wannan, to kuma ana tara ƙarfi ne guri guda.
Kwarai da gaske. To, mu ajiye wannan a gefe guda, Adamu. Shi dan majalisa ko kuma in ce mai mulkin siyasa, abin da ya a zahiri ka san shi ne ribarsa da talakawa suke aunawa su ce bari mu sake baka dama ko aka san haka.
Kai mana ba mu sake tura ka.
To a cikin waɗanda suke neman ta maimaita a wannan kujeru, shi Honorable Labaran Abdullah Madari, mun samu tattaunawa da shi a ƙarƙashin shirin kowanne gauta.
Ta manema Ta manema labarai ba.
Ya bayyana waɗansu abubuwa da yake ganin cewar nasarori ne da yake tawassuli da su, da in dai al'umma sun yi la'akari da su ya kamata su ƙara hali masa domin ya ci gaba da mulkar su ko kuma wakiltar su akan wannan kujera.
Ba abin da ya kamata man ka bada gudunmawa nan ban shine yaro ya taso da ilimi mai inganci a karamar hukumar ƙasa. Ni da nake wakili mutanen mu sun sani ina yin scholarship, ina biya yara kuɗin registration, ina kama musu gidajen da za su zauna, saboda ai shine babban abin da za ka yi wanda ba za a taɓa manta da kai ba. Yanzu a harkar ilimi, lokacin da na zama ɗan majalisa, lokacin Malam Ibrahim Shekarau, gaba ɗaya ƙaramar hukumar Wara 2007 ba inda ake yin WAEC da NECO. Da gaba ɗaya ƙaramar hukumar Wara ban ma da senior secondary school.
Gaba ɗaya ƙaramar hukumar Wara an ka zo ka tara ba bai fi ka samu masu NCE mutum 15. Da haka da muka zo sai muka gane cewa to menene matsalar da zamu bada gudunmawa number one, shine muka cewa ya kamata mu zo muka kirkiri laboratory a cikin ƙaramar hukumar Wara, muka zo muka samo center, aka zo aka fara. Yanzu alhamdulillah, daga zama dan majalisa a shekara 16 nan zuwa yanzu, muna da center kusan guda bakwai a ƙaramar hukumar Wara, wacce ake iya yin WAEC da NECO a ciki. Wacce in ka zo ka duba da duk ƙaramar hukumar Wara ba za ka je Kano ka ce wannan yana daga ta gama primary school ta gama ba ma makarantar mata. Na zo yanzu a cikin ƙaramar hukumar Wara na gina makarantar mata, na yi ga su nan, ga wata katuwa ma da na gina a cikin kwata ƙaramar hukuma. Haka ko ina mun gina makarantun matan nan. To wannan duk shine irin abubuwan da zaka zo ka bayar da gudunmuwa na ilimi wanda zai taimaki mutane ta harkar ilimi. Da haka wannan shine babban abin da muka yi na harkar ilimi, ko muka ga shine zai taimaki al'umma, kuma shine zai taimaki yaran mu samu ilimi. Yasa kuma muka ba da gudunmuwa, muka ɗauki wannan malamai kusan 115 suke koyarwa, kuma wanda duk wata tun da suka fara zuwa yanzu ba wanda zai ce wata ya ƙare ba ba shi haƙƙinsa ba.
Honorable Labaran Abdul Madari, idan muka sake dawowa, wace rawa ka taka wa matan nan? Ba mamaki suna jin ka kuma da su za kuma shiga wannan zaɓe.
Ƙwarai da gaske. Ai alhamdulillahi mun taka mata rawa sosai a ƙaramar hukumar Wara. Na farko, lokacin da zama ɗan majalisa, gaba ɗaya ƙaramar hukumar Wara ba makarantar mata. Kaga a yanzu kuma muna da makarantun mata a kusan guda shida a ƙaramar hukumar Wara, waɗanda yara suke tafiya suke karatu, kuma sun gama hasa gama senior secondary school muna da ita ƙaramar hukumar Wara, wanda kaga harkar ilimi ba ƙaramin ci gaba bane. An ka dawo harkar sana'o'i, ina zan iya lissafa cewa a keken ɗinki kaɗai na ba da yafi 1,500 a ƙaramar hukumar Wara. Sannan ka zo jari kwa, ni yanzu na tattara shi mana ba mai ɗaki na, ita take, ita za ta je ta zo ta ebo mata, akwati akwati take iban mata. Yanzu wanda ta yi ta gama ɗin nan, kowane akwati da yake karamar hukumar Wara ta ɗauki mace biyar, ta ba ta atamfa, ta ba ta jari na 10,000. Dina ta yi ta ga matsalar mace wanda za ta ɗauke ta kai ta asibiti, za ta kai ta asibiti. Harkar mu a zo a ce ma me ma muka yi wa mata a karamar hukumar Wara. Don haka mu muna kula da harkar mata sosai, tunda mata ta ta shiga lungu ɗa gida ta je ta ga matsala. Yanzu bari baki misali, akwai wani yaro da ya samu matsala na kafa, kafarsa ma ta riɓe. Dalilin wannan zagayen da mata na take ta ɗauko shi ta je ta biya, sai ta biya naira kusan 600,000 da wani abu aka yi masa. Ba zan iya lissafa guda nawa aka yi ba, saboda za ta shiga ta gani da idonta, wanda ido na ni ba zai iya zuwa gani ba. Ita tunda tana shiga har cikin ɗakin mace, za ta tafi da wata ba lafiya ko ka da mace. Akwai matan da daga an ɗauko ta, ita kuma haka wani ciwo ya cinye ta, idan ta ya fashi. Haka aka ɗauke ta aka yi ta asibiti, zaka tarar kansa ce, wanda kuma da tana zaune a gida. Haka to duk inda ta zagaya ta gano irin wannan abun, za ta zo ta gaya mana, tunda mu masu yin doka ne, ba masu yin ba da fitar da kuɗi ba ne. A ɗan abin da muke samu na allowance muke ɗauka muke zuwa muke irin wannan abu. Ai mu da yake Allah ya taimake mu, muna da masu sana'a da yawa kala kala a cikin ƙaramar hukumar Wara. Yanzu wasu zaka ga mutanenmu sun gama karatun, zaga mashin ma suke ɗauka suke tafiya kudanci su nemi sana'a. Yanzu ka zo ka lissafa, na bada babur ya fi guda 900 da wani ba ƙaramar hukumar Wara, wanda wasu ɗin sun sayar, wasu kuma za ka ga da wannan baburan suke tafiya kudancin Najeriya nan su yi a caɓa su, wasu kuma a gida suke cin abu, wasu ma kuma da suke tafiya suke harkar ilimi, neman ilimin su, har ka ga mutum ya samu wani abu kaza. In ka ɗauka yanzu a daga wata 3 zuwa yanzu a ƙaramar hukumar Wara na ɗauki sama da mutum 80 da wani abu aikin na ba su permanent and pensionable. Haka duk wani abu ne wanda muka duk wanda suke da ilimi mun zo muna ba su gudunmuwa dan domin su kai ga wannan. Yasa ai nake alfahari, nake jin daɗi, nake zaune lafiya da mutanen ƙaramar hukumar Wara. Ba za ka hana 'yan hasada ba, suna nan bila adadin, wanda wani ko me za ka yi ba za ka burge shi ba.
To yanzu kamar alal misali, zubin sabbin 'yan majalisu ga gwamnati, kana gani koma baya ne ko ci gaba ne?
Tsakanina ga Allah, ba wai dan na daɗe a zauren majalisa ba. Canjin sabon ɗan majalisa ya shigo majalisa koma baya ne ga tsarin gwamnati. Shi yasa kake ganin har yanzu Najeriya ban ma ci gaba. Yanzu ka tafi kamar America ta ci gaba. Ai za ki ga yasa ake cewa ana yin zaɓe sau biyu. In yan majalisa mutum 100 ne, sai a ce kara biyun farko za a zaɓi mutum 50. In aka je middle ɗin tenuwa, sai kuma a sake zaɓen yan majalisa, ka an sake zaɓar 50. Ai basirar wannan shine ba a su waɗanda suke da experience a je a tafi guguwa irin wannan da ta taso ta Kano, iyaka Kano ta share masu amfani, irin ta ake gudu. Yasa ke ga America da suka ci gaba sa yadda su haɗa zaɓen yan majalisa lokaci guda. Yasa ake raba majalisar gida biyu. Ko da guguwar ta zo, to akwai masu experience wanda suka yi, wanda ma suka shigo sababbi sun zo sun dan koya kaɗan a shekara biyun nan, sannan sai a sake zaɓe. Amma mu nan yanzu an zo an yi zaɓe, yanzu da na zo yau muka zama majalisa, da na auna sai na ga cewa an kwashe kusan 2 bisa 3 yan majalisa masu experience an.
To kaji Honorable Labaran Abdullah Madari, Dambu mai hawa huɗu ne ko?
Mai hawa huɗu.
Yanzu na biyar fa zai yi ko?
Na biyar yanzu yake ƙoƙarin nema.
Shekara 16. Yanzu in ya samu wannan shekara 20 kenan ko?
Majority leader yake ne zai cika ba?
Eh, to idan aka ce shekara 16 nan ma Adamu, ai an haifi yarinya har an mata aure ko?
Gaskiya an samu a tunin ma tuni, amma kuma kana gani watakila ai na ji daɗi shi ne gari.
To amma waɗannan nasarorin da ya lissafa Adamu, mu auna kuma tsawon shekarun nan da zangon mulkin nan.
Gaskiya ya ci a ce an wuce ma.
Anya adadin waɗannan shekaru da kuɗaɗen da aka antaya musamman su yi wa al'ummar su hidima, musamman ayyukan mazaɓu ɗin nan, a auna kuma nasarorin da ya samu, za a ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu?
To al'ummar dai su ne za su iya gaya maka haka.
Su za su yi alƙalanci ba.
Eh, amma kaga shekaru 10 ɗin gaskiya dai adadin kamata yi a ce ya huce wannan lissafin da ake yi gaskiya.
To ai shi kuma ya faɗa ai. Shi ne shekaru 16 zango huɗu. Eh, to amma ba mamaki a farawa yi, watakila akwai ƙari za mu je a nan gaba ko?
Nan gaba ko? Eh, za mu ji, za mu sake jin
Eh, kuma su ma magoya baya watakila suna da wasu abubuwan da an musu ma ba tare da shi kansa ɗan majalisar ya iya tunawa ba ko?
hankalinsa ya kai gurin, amma to kuma kai aiki amma hankalinka bai kai gurin ba.
A to ai ana yi Adamu, tun da aiki idan ya yawa kuma shekara 16 aka ce fa kaga abin ai da yawa.
Siyasa fa ake fa. Amma to siyasa ake yi ai. Bacin wannan kake haska masu zaɓe ka ce ga abin da ne musu, kuma ka yi abu ka kasa faɗa.
Haka ne kuma. To bari mu ji ɓangaren masu zaɓen cike gurbi na ɓangaren kujerar majalisa ta tarayya.
Mu fara da ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa da Alasan Ado Doguwa yake wa jam'iyyar APC takara tare da Muhammadu Sha'u na jam'iyyar NNPP.
NNPP, ka san fa nan ma fa akwai tarna Adamu.
Eh, nan yau nan ma sai an tashi.
Saboda ana ganin kowace jam'iyya da APC din da NNPP din, kamar yadda ka faɗa a baya, za fa su gwada kwanjinsu ne a wannan karan.
Duk da dai ka san shi ana ganin kamar Alasan Ado Doguwa yana da ƙuri'u da ya ɗora da yake yawa da ya bawa gaskiya eh, akwai jan aiki da ya bawa shi na jam'iyyar NNPP, akalla kimanin sun kai doshi wajen 5,000 fa yanzu yana da ƙuri'u yanzu a sama wanda kaga ya haura shi na
Yana da rinjaye mai yawa wanda kafin a kamo shi a bayar da tazara din akwai jan aiki. Ƙuri'un da ya ɗora. Ikon Allah. To ka ce idan ma za a kada shi sai an yi da siɗin goshi kenan.
sai an yi kare jini biri jini.
Tashin hankali. To Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya ciki ya shema da jin mummunan labari.
Amin. Akwai Muhammad Shehu wanda tsohon mataimakin shugaban karamar hukumar Nasarawa ne, kuma wanda yake masani ne a wanda ya yi aiki a majalisun tarayya a matakai daban-daban. Ya yi aiki a majalisar wakilai, ya yi aiki a majalisar dattawa.
To,
A matsayinsa na wanda ya san wannan zaure, ya bayyana wa 'yan ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa da cewa kada su sake su yi rashin Alasan Ado Doguwa a matsayin wakilinsu.
saboda gogewarsa.
Idan ka je gurin nan kana sabon dan majalisar tarayya, akwai abubuwa ko ƙalubale da yawa da zaka samu. Akalla zai ɗauke ka kusan shekara 2 ko shekara 2.5 kana koyon aikin majalisa, kama daga zaman majalisa, kama daga tashi ka faɗi ƙuduri, kama daga yadda ake kasafin kuɗi, kama da yadda ake aikin kwamitoci, kama da yadda zaka sako ayyuka ka bi su domin ka ga al'ummar ka sun amfana, an kyautata makomarsu da waɗannan ayyuka. Kuma ƙaramin misali da zan bayar shine, idan ka je akwai wani lokacin da zaka kalli majalisar zaka yi jam'iyyarka, akwai wani lokacin da zaka kalli a cikin majalisar zaka yi addinin, akwai lokacin da zaka yi kuma lardi, kaga mutanen arewa kun haɗu kuna kokawa akan wani abu da ya shafi mutanen arewa da yadda za a kyautata makoman mutanen arewa. Kuma waɗannan su ne kusan manya-manyan ƙalubale da suke ɗaukar lokaci ga sabon ɗan majalisa. Wanda yake ko tsohon ɗan majalisa, idan ka kalle shi zaka ga duk waɗannan abubuwa da na lissafa maka, zaka ga idan maganar ƙuduri ne ya sha tashi ya yi bayani akan ƙuduri, abin da zai amfani al'ummarsa ya kyautata makomarsu. In maganar kwamiti ne, zaka same shi ko shugaban kwamiti ne ko na kasafin kuɗi ko kwamitin da ya shafi ilimi ko lafiya ko harkar noma. In kuma maganar shugabanci ne, zaka same shi a jadawalin shugabannin majalisar waɗanda suke tasarrufi da yadda ake tafiyar da majalisar da kuɗaɗen majalisar. Misali, kamar yanzu yadda za a yi zaɓen nan na Doguwa da Tudun Wada, shi wanda ya shiga zaɓen, wanda za a sake yin zaɓen a constituency sa, Honorable Alasan Ado Doguwa, kaga shi shugaba ne ma na majalisar, wato bi ma'ana yana ɗaya daga cikin jadawali ko rukunin shugabannin majalisar. Idan ka kalla, ba shi da bakunta ta dukkanin abin da yake ɗaka da waje na cikin majalisar tarayyar Najeriya. Don haka nake kira ga al'ummar wannan yanki da ta tara hankalin su guri guda. Dukkanin ɗan adam yana buƙatar tambihi irin na siyasa. Ya kamata su kalli irin abubuwa na alfanu da wannan ɗan tahaliki ya musu, su kuma tsaya su ga cewa sun ci gaba da zaɓensa domin su ci gaba da moruwar abubuwan da yake kawowa a harkar ilimi, a harkar lafiya da abubuwan da suke kyautata makomar al'ummar wannan yanki. Shi ko sabo da zaka zaɓa yanzu zai je ya koyi aikin, yanzu zai koyi ma ina zai shiga ya koyi yadda ake wato karanta ita kanta order paper, me a cikinta, me ya kamata in tashi in goyi baya, me ya kamata in tashi in ce wannan shine ra'ayi ko sha'awa ko a buƙatan mutane na. Dukkanin wannan abubuwan su ya ɗauke shi lokaci.
To fa.
Mm.
Muhammad Shehu.
Shehu,
Shi gogaggen masanin aikin majalisa ne ko?
Tun da kaji ya ce yayi a majalisar wakilai da kuma ta tarayya, so kaga yana da.
To amma gogewa kuma sai ta hana wani sabo shi ma ya zo ya gwada tasa basirar?
To ai saniyar baka je ke cewa idan Ya daɗe Yake yi ba, tunda yayi.
Shi ma fa Alhassan Ado ka san ya daɗe yana wakiltar sama da shekara shi ma 14 wataƙila ko 16 ko? Tunda kaga har da Kwankwasa ma fa sun yi majalisar.
Sun yi majalisar.
Shi yasa kwanakin baya ma ai ya ɗanyi wasu kalamai masu ɗan kaushi ko?
Yake nema ya nuna yatsa.
Ai ya ma nuna, ai ba yake nema ba ai. Ka san dalilin da yasa wasu 'yan kwankwasiyar ma da yawa ai da rubuce-rubucen su da maganganun su a kafafen yaɗa labarai suke cewa za mu nuna maka waye Kwankwaso, tunda ka ce kule mu ma za mu ce maka cas.
Yanzu a ranar Asabar ɗin nan kenan.
Abin da suke cewa kenan yanzu ai. Wancan kalaman da ya ai da alama ya taro match Adamu. Da yawa akwai 'yan kwankwasiya da suke cewa ka taro match.
To mu dai fatan mu dai Yauwa, mai wasa da
A yi lafiya a gama lafiya. maciji kallo lafiya, mai wasa lafiya ba.
Yauwa, a yi shi lafiya a tashi lafiya, don shi ne fatan da ake yi.
To akwai Salisu Nasu Fage Adamu. Ka san karamar hukumar Fagge ita ma ana da ganin Aminu Suleiman Goro shi ma kamar ya kamata ya ƙara maimaitawa, wasu kuma suna ganin bai fa kamata fa a ƙara.
Musamman ka san har kirari ake masa da baba mai gonar ofa, musamman irin aikace-aikacen da yake samarwa 'yan wannan ƙaramar hukuma ta Fagge. To sai kuma gashi a wannan zangon an yi rashin sa'a.
Ai shi ne fa. To amma dai wasu suna ganin cewa shi ma zai wahala sa'a ta ƙara kubuce masa.
A yanzu a haka an ce na uku yayi ba.
Auha ba.
Haka aka.
To shi bai sami irin waɗancan ƙuri'u da yawa ne kamar Allah da Alasan Ado ya samu ba.
To dai gashi dai na jam'iyyar Labour shine yake rufawa shi ɗan jam'iyyar NNPP baya.
Labour Party a Kano.
A Kano.
A Fage.
A Fage. Ta wannan tasiri.
Bari mu ji Salisu Nasu Fagen me yake faɗa tukunna.
Akwatuna ne guda 19 wanda za a zo a sake zaɓe a cikinsu. Dama dai wayannan akwatuna duka guda 19 jam'iyyar mu ce ta ci. Kuma a wannan karo in Allah da ranar 15 ga wannan wata da muke ciki za mu zo mu sake maimaita irin abin da muka yi a wancan zaɓen. Dama issues ne na overvoting suka fara a wayannan akwatuna, kuma muna nan mun shirya mun kasa mun tsare. Farma annabi da Alkur'ani a ranar 15 ga watan nan za mu fito kuma za mu sake kada ƙuri'unmu ga wannan jam'iyya ta mu ta NNPP. Allah yadda muna sa ran minti 15 da fara wannan zaɓen za a tabbatar mana da halattaccen ɗan majalisar tarayya mu MB Shehu ya zama halattacce kuma ingantaccen ɗan majalisar tarayya daga ƙaramar hukumar mu ta Fage.
Rahotanni na gefen Fage suna nuna cewar kamar ita jam'iyyar adawa ta APC suna siyan ƙuri'un mutane, wanda kamar yadda rahoto ya iske ba mu sani ba wani mataki jam'iyyar ku za ta ɗauka akan wannan.
Cewa kai suna saye, kaga wannan ma ai mu a gurin mu za mu ce sun saba dokoki na ƙasar nan. Wace doka ce ta baka dama ka je ka sai ƙuri'ar wani? Mu haka ma muke so mu gani, muna nan muna bibiya, muna so mu ga wani mutum da suka je suka sai ƙuri'arsa. Mun saka yaran mu lungu da saƙo suna kalle mana, so muke mu samu labarin wani mutum da suka je suka sai ƙuri'a a hannunsa, mu sami evidence a hannunmu. In muka sami evidence a hannunmu, ku jira ku ga me za mu yi da su. Ai ba ƙyale su za mu yi ba. Banda ma dai rashin mafaɗi me zai sa APC ta shiga wannan zaɓen? An baka tazarar ƙuri'a 10,000 akwati 19 ne kake sa ran zaka samu ƙuri'a 10,000 har da ɗan wani abu, ina zaka same ta? Kuma duka zaɓuɓɓukan nan da aka yi na baya akwatunan nan 19 duk jam'iyyar mu ce ta ci wannan zaɓen. Kuma yanzu ma in Allah ya yarda ita za ta sake ci. Mutum nawa za su iya zuwa sai ƙuri'un nasu? In ma sun siya ɗin kenan mutum nawa ne? Ka rabu da wayannan mutanen, Allah yana tare da mu. Mutanen jihar Kano wannan jam'iyyar tamu suke, mutanen ƙaramar hukumar Fagge NNPP suke.
Kaji babban daraktan jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Fagge kenan a kalamansa Wanda yake fatan al'ummar Fage ya kamata su fito su ba wa mara kunya su zaɓi gwaninsa MB Shehu.
Salisu Nasu ba? To, wannan dai duka siyasa ce, kuma buƙata ce ko?
Gaskiya ne. Kowa ba.
Kamar inda ka faɗa a baya ne, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya.
A gama lafiya shine fatan.
Amma akwai waɗanda siyasa ake ganin kamar ta yi musu tutsu Adamu. Ana ganin kamar numfashinsa na siyasa ma ya ƙare ko kuma sun gama cin taliyarsa ta ƙarshe.
Ya ƙare gaskiya. Ta riga ta ƙare.
Sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau.
Yana daga cikin waɗanda ake masa gaskiya wannan kallon.
Ai wasu gani suke ma shikenan ba shi ga tsuntsu Ba shi ga tarko.
Ba shi ga tarko. Tunda kaga an na ganin yayi babun babu lahu.
Da ya tsaya a NNPP ɗinsa gurin Kwankwasa wasu gani suke shine.
Da tuni ya ci gaba da riƙe sanatansa.
Haka zalika da ya tsaya a APC gurin Ganduje nan ma da ana ganin shine zai ci gaba da takararsa a sanatan Kano ta Sai kuma ai bari gaba ɗaya koma PDP wajen Atiku.
Gaskiya ne. To kuma Gaskiya ne.
Amma da Atiku ya ci kuma ai kaga da shikenan. ya tsallake.
To kuma na yana gani an auna su ba nauyi.
Shine dai da yawa yanzu sai ake ganin cewar kai. To Awal Waro da ya zo da wannan tambihi, bari mu ji me yake faɗa.
Malam Ibrahim Shekarau a yanzu baya buƙatar kwalliya. Malam Ibrahim Shekarau baya buƙatar talla. Malam Ibrahim Shekarau mutum ne da iya gani mutanen jihar Kano har yau suna da kishirwar ba ma shi ba wani da ijin gina da jikinsa ma izo a ce yau Allah ya bashi dama a jihar Kano ya zama gwamna. Kwaɗayin da mutane suka yi ta wa mataimakin gwamna saboda an ga sun zauna da Malam Ibrahim Shekarau kuma ta gidansa ito, kuma mataimakin gwamnan nan ya ɗauko blueprint na Malam Ibrahim Shekarau ta wajen ba da kuɗin gero, kuɗin rago, kyawawan aikace-aikace da Sardauna ice zai yi. Wani ban Allah da shi ita kansa. Dalilin da isa mai girma Ganduje ita taɗe shi kenan. Dalilin da isa wasu daga cikin makarraban gwamnatin da ba sa son ci gaban jihar Kano suka taɗe shi. In ka kalli ƙuri'ar jam'iyyar APC tun daga kan ta ɗaya har zuwa ta ƙarshen lamba, ka wannan ƙuri'ar ne saboda nagartar shi kansa ɗan takarar Nasiru Gawuna. Sannan ka ɗauki shi kansa ɗan takarar mu, an zaɓi shi kansa Sadiq Aminu Wali a jam'iyyar PDP. Jam'iyyar PDP ta yi rawar gani saboda shi kansa mai girma Sardaunan Kano. Kar ka manta Sardaunan Kano 'yan takarkari guda biyu ne fa suka yi ado da shi. Ɗaya na jam'iyyar da muke ciki ne, an zaɓi PDP saboda shi. Na biyu an zaɓi Nasiru Gawuna al'ummar Kano saboda zaman da da Sardaunan Kano, amma ba wai dan alakarsa da Ganduje ko kuma dan jam'iyyar APC.
Amma fa ana gani kai gwamna tsawon shekaru 8 kuma a dinga ganin kana faɗawa irin waɗancan rukunonin ajujuwan da ake gani na ba yabo ba fallasa.
Wannan mun haɗu da ibtila'i na cikin gida, domin akwai makiya na cikin gida da suke taɗe Sardauna, akwai makiyan cikin gida da suke wa Sardauna zagon ƙasa.
Jam'iyyar taku ta PDP?
Ba a jam'iyyar mu ba, a cikin gidanmu na Sardaunan Kano.
Bai sani ba.
Ko da ya sani da idansa bai kai ba, kunnuwansa ba su kai mu kuma sun kai, kuma idanun mu sun kai kansu. Muna ganin mutanen da suke taɗe tafiyar Sardauna ana fakewa da shura, wanda shi kansa shugaban shura cin amanarsa ake. Mai girma Dr. Mai Masaleta, yau idan a siyasa ka samu nagartaccen mutum kamar Dr. Umar Musa Mustapha Mai Masaleta, ka samu Dr. Malam Ibrahim Shekarau, a kowace irin jam'iyya sai dai kai mata san barka. Amma makiyan da suke jingine da wa'annan mutanen, suke ado da su, suke cin dunduniyar jama'ar, suke korar musu jama'a, wallahi wa'annan mutanen mu yadda kuka kori jama'a mu ba za ku kore mu ba.
Awalu Waro mai zane ja'en,
shugaban ƙungiyar
sai abin da Sardauna ya ce.
To yanzu bari mu je me zai ce musu.
Za su ji gaba da azumi ai, su sun saba ai azumi.
A'a, ai sai abin da ya ce yanzu, bari mu je me zai ce musu.
Ta ba abin da zai ce.
A ba zai ce kuma ba.
Yi mana a ci gaba da azumi.
Subhanallah. To Adamu, bari mu barka kai sallama.
Gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba.
Kuma sauraro, a madadin shi abokin aiki Ibrahim Ishaq dan uwa Rano da muka haɗu muka gabatar da shirin tare, godiya ga abokanan aiki Salisu Baffayo, Abdullahi Lawan Dalhatu, Umma Suleiman Sagagi, dukkaninmu ƙarƙashin kulawar Nasiru Salisu Zango. Sunana Adamu Suleiman Muhammad nake cewa da fatan za a yi sahur lafiya. Wassalamu alaikum.